Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Daulolin Afirka daga nan Bakanuwa Rediyo da Talabijin, shirin da mukan tattauna da masana akan fannoni daban-daban. A wannan karan dai mun sake karɓar bakuncin malamin namu Dr. Nasiru Wada Khalil akan abin da ya shafi al'amuran fada, kuma fada ta Kano. Dokta, barka da zuwa.
Wa barka ka dai, mai unguwa.
To, ban sani ba yau da me aka zo. Abin dai da na so a ce mun kalli wani ɓangare wanda kusan ba a saba gani ba.
Na'am.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi na biyu ya koma makaranta, ya shiga aji.
Na'am.
Wannan bisa ga al'ada ba a saba gani ba, musamman a masarautar Kano. Ko da sarki zai yi karatu, musamman fannonin addinin Musulunci, sai dai a je fada a ainihin biya wa sarki. Amma kuma sai ga shi mai martaba sarki a aji yana koyan karatun law. Me zaka ce kan wannan?
To, alhamdulillah, shi sarki yi karatu wajibi ne.
Da farko kenan.
Eh.
Haka.
Wani zancen a ce makarantar tebur ce ko makarantar buzu ce, wannan duk daga baya ne, kuma ya danganta da zamani.
Haka ne.
Amma magana shine dole ne sarki sai ya yi karatu.
Haka.
Mun gani tun zamanin Bayero suna yin karatu da Liman Manu ko Liman Umaru, ina jin kakan limamin Kano Kuliya.
Haka.
Dan akwai wata kadiya da sun zo shigewa da Ciroman Kano da shi mahaifinsu limamin Kano, Bayero yake yin wani kakaci, yake gaya wa nasu mahaifin. Saboda haka dama ana yi.
Haka.
Har aka zo Ɗan Amu, mun tashi mun ga Ɗan Amu yana
Malam Liman, Malam Ɗan Amu.
Eh, Liman Ɗan Amu yana koyawa Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero karatu.
Haka.
Bayan rasuwarsa, a limamin waje ya zo ya fara.
Ma Nasiru.
Yawwa.
Muhammad Nasiru.
Yawwa, abin da yasa na ce limamin waje, har kusan suka daina a limamin waje ke, bai zama waziri ba.
Haka ne.
Amma dai ko a ce ma wazirin Kano.
Waziri a zamanin sa yayi.
da ya yi Yawwa. To, magana da nake faɗi shine, sai da ta kai an daina karatun a sauran makaranta a Ƙofar Kudu. Dama da mutuwar Liman Ɗan Amu sai aka mayar da karatun Ƙofar Kudu. To sai da ta kai ciki yake shigowa shi wazirin Kano Nasir Muhammad Nasir, ciki yake shigowa rumfar ƙasa can gangare ake ce mata ya zauna su yi karatun. Kaga wannan shi ma sai a ce ba a saba Wani abu ne.
Wani sabon abu ne shi ma.
Saboda haka kaga kenan Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero har tsufan ya cin masa da ba zai iya fita fada ba, bai haƙura da karatun ba.
Haka ne.
So haka dama tsarin yake, ana yi ba ba a yi ba. To amma shi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, karatu jininsa ne.
Shi a halittarsa.
A halittarsa ne.
Haka ne.
A halittarsa ne, baya zama baya karatu. Wato idan ka kalla tun kafin ma mu a ce an haife mu, tun yana yaro har muka zo muka taso, mutumin da yake makaranta ta mission amma bai hana shi yin karatun Ƙur'ani ba, ai ka san mai son karatu ne. Ya kamata ɗaya gefen ya ja shi ya faɗa.
Haka ne. Amma shi sai ya taura biyu.
Amma sai da ya taura biyu a mafi ƙanƙancin shekarunsa.
A wancan lokaci.
A lokacin. Akwai sa'anninmu da yawa da suka taso a Yakasai, gidan magajin gari da sauransu. Dukkaninsu suna faɗar malaminsu ne ya koya musu Alƙur'ani.
Haka ne.
Tun a wannan lokacin, that is 79, 80, 81.
Haka, haka.
Ya koya musu Alƙur'ani. To, sannan a gidan sarki akwai wani karatu da ake na Ƙur'ani, Allah ya ji kan a shamakin a Ciroman Kano, Muntari Shak.
Amin.
Eh, Muntari Shak Ana yin wani karatu duk Lahadi ko duk weekend a nan gidan sarki na Ƙur'ani. Duk wanda yake ahalin ya yi karatun ne yana zuwa, da 'ya'yan sarki da 'ya'yan bayan sarkin da 'ya'yan waye da waye, duk ana zuwa. Duk wanda ya ce bai san Sarki Sunusi a wajen wannan karatun ba, to baya zuwa ne. Yana daga cikin masu zuwan gaba-gaba.
Haka ne.
Yana aikin bankin ma, yana komai duniya, yana da duniya a hannunsa, amma da shi ake wannan zaman na karatu.
To ni Wato a nan, wato na yi aikin banki, Savannah Bank, shekara 8. To lokacin da zan zauna ma in yi wani abu, wasu lokuta gagara yake, barna kuma wanda ya zama executive director a banki a ce yana barowa ya zo yi karatu. Gaskiya ni
Lokacin tun aikin bankinsa na farko, tun bai tafi Sudan ba.
To ina watakila matsakaicin ma'aikaci, ba babba ba ƙarami ba.
To ana wannan karatun da shi.
Haka ne.
Ya zo ya bar aikin bankin nan, ya tafi, ya bari shi gaba ɗaya, ya tafi Sudan, ya je shekara, ya shekaru wajen 5 ko wani abu a Sudan. Sorry. Ya shekaru a Sudan yana koyan shari'a, kanun, wane ne wane ne haka. A lokacin da zai tafi, akwai abokan aikinsa da suka nuna mata fa kenan su sun yi gaba, saboda sanda zai dawo su sun
Sun samu promotion.
Yawa.
Shi sai dai
sai dai ya biyo baya.
Fresh.
To duk wanda yake gabansa immediately, da wanda yake sa'ansa, da wanda ya biyo shi, ba wanda ya bai kai rabin abin da ya kai. Saboda waye zaka ce ɗan Kano ne ko kewayen Kano da zaka ce ya kai MD na banki?
Sai a ƙidaya su in ma sun kai.
Ba dai wanda sai ne na samansa gaba Ba contemporary ɗinsa ba.
can, amma ba contemporary. Haka ne.
So da haka kaga shi ya saba in ya je makarantar ba ta hana mar komai. Kuma dama haka ilimi yake. Ilimi bai taba zama bai ma amfani ba. Duk lalacewar ilimi sai ya ma amfani. Zan ma wannan magana gaba saboda akwai experience ɗin da na gani.
Musamman ma wani abu da ni na la'akari da shi, mutumin da yake aikin banki, abinda za ka tsammace shi accountancy, economics da sauransu, kace sai ya tafi je karanta shari'a.
Shari'a.
Kaga abin dubawa ne, me ya gama.
To kafin nan ma akwai abin da ban gaya ma ba.
To.
Akwai 'yan galafatiya.
To.
Suna zuwa gidan sarki. Daga wajen Libyan nan nake jin suke tahowa ko wane ne. Da dai ake cewa an galafatiya, kun san gidan kowa, ba a san gidan ku.
Haka.
A gurinsu muka fara ganin ƙoshiya.
To, na damu.
Na damu, saboda cokalinsu komai nasu na katako ne.
Kamar yadda muke da mu ma.
Yawwa, to mu a gurinsu muka gani lokacin zamanin ya fara tafiya, su suka nuna mana wannan.
Haka.
To idan dare duk ƙarfe 8 ɗin duniya za ka gan shi ya fito ya zauna cikinsu ana ta larabci.
Shi Sanusi?
Kwarai kuwa. Wannan rawahul Buhari wa Muslim. Sun na
Ya zama sahihu ma Nasiru kenan. Haka ne, haka ne.
So da haka in ka kalle shi, shi rayuwarsa haka take lokacin da yake Sudan. Saboda shi in dai kana son karatu to yana sakan ma fuska. Ni tun ina yaro, ko a cikin yara ne zai aiki zai ni zai
Na ga zahiri lokacin da muka kai masa ziyarar nan, kwamiti ko na al'adun gargajiya da aka yi kalankuwa, a cikin mu akwai Dr. Maisara Nuhu Wali. To Dr. Maisara, da magana ilimi ta taso kuma sai gashi ma ana nema a sauka daga kan abin da ya shafi harkar wancan al'adu, sai ga shi da shi suke magana akan abin da ya shafi ilimi da bincike da sauransu. To ba mu
Ba na mantawa lokacin yana Sudan.
Haka.
Yana da Golf fara, ita yake hawa in ya zo. Na same shi na ce masa da Allah ina son ya siyo min Munjid. wani ƙamus Ya ce to in Allah ya da zai siyo.
To kamar kamus ne.
Bai dai siyo ba, ya manta, ni ma na manta, amma dai bayan ya dawo tabbas na tuno da na so na samu saboda ba ni da kuɗin siye kuma ina so.
Yarinta babu kuɗi, amma kuma ka san abubuwan, kuma kana son amfani da su. To haka yake. Da ya je Sudan ya dawo, yana zuwa sai aikin bankin kuma ya ta buɗewa, ya ta buɗewa. Kaga karatun bai hana buɗewar aikin ba. To a wannan zazar daga dawowar tasa zuwa ya koma aikin bankin kuma ya haddace Alƙur'ani.
Kuma ba a Sudan ya haddace Ƙur'ani ba.
To shikenan, daga Sudan ɗin zuwa dawowarsa dai ya haddace Alƙur'ani.
Kila dama yana ba ya wuce, kila yana da asas tun farko.
To
ko da karatunmu da na allo.
Dama can tilawarsa mai ƙarfi ce. Mai ƙarfi ce, don ana raba izifi hurhudu hurhudu, zaka ga wajen 8 zuwa 10 ake bashi. Zai zauna kuma sai ya gama sannan ya tashi.
To wannan to bismillah, ci gaba.
Da ya zo A Central Bank, wannan karatun da ya yi Na Sudan da bai hana shi ci gaba ba, amma ya taimaka masa wajen samar da Islamic banking system a Nigeria.
na Sudan.
Dole.
Wato wannan karatu da ya taimaka wajen nazari da samar da bankin musulunci.
Eh. So da haka shi duk inda ya je makarantar, in za a dawo, ko an ga azancin tafiyarsa ko ba a ga azancin tafiyarsa ba, in kana da tsawon rai, shi ma ya zama tsawon rai, ko wannan din sai an ga amfani.
Na ji wata hira da aka yi da shi da daɗewa yana gwamnan Central Bank. Ne wajen an ce gashi za a yi hira da gwamnan babban bankin Najeriya. Sai na ji kuma babban gwamna yana cewa akwai mudaraba, akwai kuma ce, ah, to ina kuma ma dan boko ya samu wayan abubuwan na sharuɗan yadda za a yi ci bashi na musulunci da sauransu, da yadda za a biya da yarjejeniyar kasuwanci. Abin ya bani mamaki Eh, na'am.
To kuma wani abu da zan gaya ma. Kafin ya tafi CBN,
San babban bankin Najeriya.
Lokacin gwamna Shekarau, muna tare da Malam Ibrahim Ado Kurawa, sun yi maganar yana son ya yi, sun yi a hirarsu, Malam Ibrahim suna gama yake gaya min cewar so yake ya tafi ya je ya PhD.
Ya digiri na uku.
So da haka wannan doctorate ɗin da ya yi, ƙara'insa ya daɗe da shi a ransa.
Eh, Allah sarki.
Ba yanayin da ya samu kansa ne ya mai da shi makaranta ba.
To shine abin da kuma ke ba wai karatun kawai ba, nauye-nauyen rayuwa. Yanzu ni a matsayina na mai unguwa a ƙarƙashinsa, nauye-nauyen da suke kaina abun yayi yawa. To bana kuma a ce sarkin babbar daula irin wannan ta Kano sukutun ya tafi London ya je ya yi karatu har digiri na uku, ya abun ya zamo?
Ai ka san- To ai kowa da yanda Allah ya halicce shi.
To, haka ne,
Wani yana iya tauna taura uku huɗu, wani ɗaya ma za ta sai ta gagare shi taunawa. Kar ka manta sanda yake CBN gwamna, da wahala kai ma text ya minti 20 bai dama da ansa ba.
Haka ne, duk nauye-nauyen nan.
Duk nauye-nauyen nan bata hana shi ba. To baiwa ce, kowa da yadda Allah ya masa. To yanzu da ya koma jami'a.
To yanzu kafin mu je nan, saboda lokacin namu ya kurace, za mu dakata a wataƙila episode na biyu mun zo za mu ga cewa sarki a aji da kuma ɗalibai, ina jin nan ka dosa. Aha, sai mu kuma kalli wannan ɓangare.